Ni'imarsa ba. Ba tsadan man fetur ko kuma karewar darajar naira shi kaɗai ne ni'imar da muka rasa ba, ko kuma samun wato man fetur cikin sauƙi ko kuma darajar naira ta yi ƙarfi ita ce ƙarshen ni'ima ba. Ni'imomin da Allah ya bar mana suna nan tili, ba kuma yadda aka iya da su. Ko iskar da kake shaka, akwai wanda zai sai maka subsidy a kanta, ya ce ya cire subsidy ɗinta, ko ya ce ya ƙara maka harajin shakar iska? Babu shi. Ya riƙe iska ko ya sace ta kai ƙasar waje. To wannan ni'ima ce da babu wanda ya sai maka ita, kuma Allah ya maka ita, ya baka ita available kyauta. Saboda ka gode wa Allah a cikin kowane hali yana da kyau. Tsarkake Ubangiji, musamman ma lokacin da mutum yake cikin damuwa, ya koma ga tasbihi, ambatan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon sa laqad na'lamu yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka. Allah ya ce mun san abin da mutane da suke gaya maka yana takura maka, kana cikin damuwa. Me za ka yi? Ka tsarkake Ubangijinka, subhanallah. Kai tasbihi tare da gode wa Ubangijinka. Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin bala'in da babu wani ɗan Najeriya da ya shige shi a da ko a yanzu. Ko akwai wanda ya shiga bala'in da annabi Yunus ya shiga? Amma Allah da ya ce falaula annahu menene min al-musabbihin, ba dan yana daga cikin masu subhanallah, wato zikiri ba da ambatan Allah da tsarkake shi, wanda bisa sai wasu ila yawmi yub'athun. التي ونادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له. فنادى في الظلمات, cikin tuffai yake, ga duhun dare, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, amma a cikin yake cikin da gode wa Ubangijinsa, subhanaka. Amma kai ka ce wai in kana jin yunwa, kana cikin bala'ika, a gaya maka Allah, wai ina kake da kunnen zaka to sai kin cewa zaka saurara. Ka kira wanda kake ganin shi ne zai maka magani, ba Allah ba. To irin waɗannan maganganu za ka ta ganin su suna yaɗuwa. Wani za ka gani shi malam a fuska kamar zai yi magana ta masu hankali, amma in ya kwaɓa wata magana sai ka ce lalle akwai aiki. Yanzu irin wannan mutum bai cika a fuska ta kamala, amma ya tofa irin waɗannan maganganu marasa kyau game da Allah da addinin Allah da masu kira zuwa ga Allah. To shine malam ya ce sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi ya ƙunshi tsayawa da yi wa Allah ɗa'a da mai da al'amari gare shi da dogaro a kansa da sansa so na ƙororuwa da jin tsoronsa na ƙololuwa wanda ba sama da shi, wa raja'ihi, da kyakkyawan fata a wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kan ɗayan ku ya kuskure ya mutu sai yana kyautawa Allah zato. Allah ya ce ana inda husnu dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha. Ina nan inda bawa da yake zato na, ka je duk zaton da zaka yi game da ni, ka yi zaton da ka ga dama. In alheri ka ga alheri, in sharri ka ga sharri. Ko da bakin su kullum ba kyakkyawan fata Allah sai mummuna. Da zarar aka ƙara kuɗin mai sai ce ai ba dan ma zai tsaya ba wallahi, ku ku gani, na gaya muku, na gaya muku. Har wani tuna wa mutane ke wai ai ya taɓa faɗa. Wato ba za ka yi wa Allah kyakkyawan zato ba, ba za ka yi wa Allah kyakkyawan zato ba, sai dai mutum mummunan zato. Annabi ya ce Allah ya ce ku zaci abin da kuka ga dama, in alheri ne ku ga alheri, in sharri ne ku ga sharri.
Har kullum ba a kyakkyawan zato, ba a kyakkyawan fata, sai dai mummunan fata, sai dai mummunan fata. In shinkafa ta shi ku bari ku gani, ai dan da wata kaza ma za ta ƙara kuɗi, dan da wata kaza ma za ta ƙara kuɗi. A haka a haka kuma sai a ta zuwa ana sai ana ɓoye ta, saboda wancan mai mummunan baki ya ce muku za ta ƙara, shi kenan sai a je a ƙara saya a ɓoye, a ta ɓoyewa, a ta ɓoyewa. Saboda mummunan zato da kuma Allah, sai Allah ya bar ku ku haka ɗin tunda ba kuke so sai ƙara. Shi yasa ba a yi wa Allah irin wannan, yi wa Allah kyakkyawan zato, yi wa Allah kyakkyawan zato. Wal istikanati lahu, da risinawa gabansa, wal khudu'i wal dhulli lahu, da kankantar da kai, da kaskantar da kai gaban Ubangiji. Babu ƙofar da ta zama a buɗe da gaggawa bawa ya shiga daga gare ta zuwa ga Ubangiji kamar ƙofar nuna talaucinka da buƙatar ka gurin Allah. Ita ce ƙofar da nan da nan za ta sada ka da Ubangijinka. Ƙofar ka nuna wa Allah kai ba ka isa ba, kai ba kowan komai ba ne, kai mai tsananin buƙata ne a wajensa. To yanzu nan sai ka samu iso, yanzu nan sai ka samu iso. Shi yasa ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu. Wane ne yake an samu matsuwa? Saboda lokacin da yake cikin matsuwa ɗin nan ya yarda babu wanda zai iya masa sai Allah. To ya biyo ƙofar da tafi kowace ƙofa kai shi gaban Ubangiji cikin buƙatarsa mafi gaggawa. A mutane ba su gane wannan ba, kowa gani yake dabara su ce ya tafi da shi, wayansa ya isa. Wal i'tirafi lahu bi ni'matihi wa shukrihi alaiha, riƙa yarda da ni'imar da Allah ya maka da kuma gode masa. Wal iqrar bil khati'ati wal istighfar bihi, ka yarda da kuskure da kake yi, ka nemi kuma gafarar Allah, yarda da ni'imar Ubangiji. Wanda duk ya san Allah sani na hakika, to ya san cewa yana tafiya ne tsakankanin wato hango ni'imomin Allah da suka baibaye shi, hango ni'imomin Allah da suka baibaye shi da kuma hararo gazawarsa a cikin ayyukansa. Al'arifu, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa, al'arifu billah yasiru bayna mushahadati minnatihi wal ittila'i ala aibi nafsihi wal amali. Haka bawa yake na Allah na gargaru, yana hango ni'imar Allah ko yaushe, idansa baya makancewa ya daina ganin ni'imomin da Allah ya masa. Sannan kuma yana hango gazawarsa shi a matsayinsa na bawa, yana ganin gazawarsa a cikin ayyukansa. To a lokacin da yake samun isa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da samun bukatunsa. Shi yasa za mu ga sayyidul istighfar, annabi ya faɗa sayyidul istighfar, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi shugaban istighfari, duk wani istighfari. Shi Allahumma anta rabbi khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Aka yi ko na tsallake. خلقتني وأنا على أهدك ووعدك ما استطاع أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. خلقتني وأنا على وعدك، على أهدك ووعدك ما استطعت. Kai ka halicce ni ina na akan alkawarinka da alkawarin da muka yi da kai, gwargwadon yadda zan iya kiyayewa. Abu ubini ina komawa da ni'imar da kai, wato ina yarda cewa ka yi min ni'ima. Wa abu ubi zambi, Yana kuma komawa da yarda da kai min na yi zunubi, na yi laifi, faghfirli, ka gafarta min. Waɗannan abubuwa guda biyu, mushahadatun ni'ma da ittila ala aibin nafs wal amal. Riga ganin ni'imar da Allah ya maka har kullum, kada idan ka yi makance, ka riƙa jin cewa ai ya ƙwace maka komai, bai bar maka komai ba, tare da cewa wani abu ya ƙwace maka amma ya bar maka abubuwa da yawa. Sannan ka riƙa ganin kai ma da kanka ka yi wa kanka laifi, ka jawo wa kanka. To idan mutum ya wannan, to za samu abin da zai sadar da shi da ubangijinsa. Shi ne ya ce fa hadhihi hiya alwasla bayna al-abdi war rabb. Wannan shine abin da yake sadar da bawa da ubangijinsa. Wa qad amara Allah bi hadhihi al-asbab allati bainahu wa bain 'abdihi an Allah ce to waɗannan sababba, waɗannan igiyoyi da suke tsakanin Allah da bayansa, yayi umarni a sadar da su, ka a bari su tsinke, kar su katse. Idan bawa ya bari igiya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ta katse tsakaninsa da ubangijinsa, ya shiga wani hali. Saboda haka a sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Wa amara an yusala ma bainana wa baina rasulihi bil imani bihi. Hakanan yayi umarni da musadar da abin da yake tsakaninmu da banzansa ta hanyar yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tasdiqihi, ta hanyar gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya faɗa. Ya dace da ra'ayinka ko bai dace da ra'ayinka ba, ya dace da ƙwaƙwalwarka da tunaninka ko ya saba ƙwaƙwalwarka da tunaninka, ya dace da ra'ayin malaminka ko bai dace da ra'ayin malaminka ba, ko bai dace da ra'ayin ƙungiyarka ko ɗariƙarka ba. Ka gaskata Annabi cikin duk abin da ya faɗa. Wa tahkimihi fi kulli shay, kowane abu da ya faru kuma ka kai hukuncin ka zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, shine ka kai hukunci zuwa ga sunnarsa. Duk wani abin da zai faru da zai bujuro tsakaninka da ɗan uwanka, to ka nemi hukuncin Allah akan wannan abin ya yake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce na rantse da ubangijinka, in ji Allah shi da kansa yake rantsuwa da kansa. Na rantse da ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama mu'minai ba, ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kai maka hukunci akan duk abin da ya faru tsakaninsu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu in ya taso suka kasa gane kansa ko kuma wani rikici ya barke tsakaninsu, gaggawa su je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi hukunci tsakaninsu. Bayan wafatinsa suna komawa zuwa ga sunnarsa, suna komawa zuwa ga sunnarsa su ji mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani dangane da wannan hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji wani kunci da takuruwa a cikin zuciyarsu ba bayan an gaya musu hukuncin Allah. Kada a faɗi hukuncin da ba shi suka so su ji ba kuma su ji wani kunci a ransu. Wani ma ya cewa kai ne ma ka ja mana, gashi nan kayi tambaya, gashi nan gashi nan. Wani yana son yayi abu to ba ma ya so a tambaye hukuncin Allah da manzansa akan abin. Za ka ja ka je ka tambaya a ce mana haramun, ka bari sai mun yi tukunna sai mu tambaya. In muka tambaya aka ce haramun ne, sai to malam za mu iya tuba. To sai ka ji ba wata takuruwa a zuciyarka. Sannan ba nan ba ma wani sallimu taslima, sannan su sallama gaba ɗaya su miƙa wuya. Su maganganu marasa kyau marasa daɗi. To inda za ka san cewa mutane suna buƙatar a dawo a karantar da su tauhidi, tsantsar tauhidi, shine wannan halin da mutane suka shiga na wahala, irin kalamai da zaka suna fita daga bakin mutane, kalamai marasa daɗi. Wani ka gaya masa Allah ce kai da Allah can ana magana abinci ka zo kana mana wa'azi. In ana jin yunwa wa ya gaya maka ana yin sauraron wa'azi? Ka ji wata hauka. In ana jin yunwa ba a ji ba a sauraron wa'azi. Ina gaya maka haka? A lokacin ne ma kamata ka saurari wa'azi. In mutuwa ce ka mutu da imani, in yunwa za ta kashe ka ka mutu da imani.
Sahabbai ba su rayu cikin yunwa ba, suna ɗaure cikin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam har dutse ya kasa a cikin sai da ɗaure saboda yunwa. Ai ba ka fara jin yunwa ba har da za ka yi irin wannan maganganu. Lokacin da Annabi ya yi hijira zuwa Madina, an ƙwace musu duk wani abu nasu da kasuwancinsu, duk mutanen Makka sun ƙwace, an raba su da gidajensu, an raba su da 'yan uwansu. Suka yi wa hijira suka zo Madina. Su ma a lokacin Madina ba wani abu ne yake da suke da shi isasshe ba. Haka nan suka zauna cikin yunwa da rashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito cikin dare ko tsakar rana saboda yunwa ta fito da shi daga waje, daga gidansa. Da su haɗu da Abubakar, ya tambayi Abubakar menene ya fito da shi, ya tambayi Annabi sallallahu ya fito da shi, ya ce yunwa, ya ce in ba abin da ya fito da ni kenan. A haɗu da Umar, shi ma ya ce abin da ya fito da shi kenan. Haka za su danganta su je su samu wani sahabin wanda shi yana ɗan wani abu ya sa a musu girki su ci. Da sun ci wannan abu kuma sai su gode wa Allah. Lokacin da Annabi ya yi irin wannan fitowar, ya je wani cikin sahabbai ya yanka musu wata irin abin da ɗinsa, irin akuyarsu, ya samo musu nono, ya samo musu dabino suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi ranar gobe kiyama sai an tambaye mu akan wannan ni'imar. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Amma yanzu ne ma ake abincin cewa duka ni'imomin da Allah ya mana saboda jarraba da aka shiga. Manta ake da duk ni'imar da take tattare da kai, ni'imar lafiya da Allah ya baka, gaɓoɓin da Allah ya baka, idanu, kunne da kake sauraro da shi, hanci da kake shaƙa da shi. Allah ya bar maka gaɓoɓinka, kana taka ƙasa, kana tafiya, kana shiga inuwar Allah. Amma kana mu'amalantar Ubangiji kamar ya ƙwace maka komai. Wanda ɗaya daga cikin manyan ni'imomin nan ba za ka yarda ka canza ta da wani abu da kake fatan samu ba. A ce za a baka arzikin duniyar nan amma za a ƙwace maka ji da gani ko a ƙwace maka lafiyarka. Me zai maka amfani wannan arzikin naka? Ga arzikin amma abincin ma za ka ci ba ka iya ci. Ruwa wannan sai an ɗumama shi ka iya surɓa. Bai amfani arzikin? To ne ma ake gaba ɗaya a butulcewa gode wa Allah daga ɗimbin ni'imomin da ya mana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba mu iya ƙididdige ni'imarsa ba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.